Alaikum ‘'ya'yanmu amanar mu kashi na 6. A wani gidan za ki samu banɗaki ɗaya ne kuma kusan mata huɗu ne a ciki. Su ya za su yi? Kawai ki gode ma Allah. Ni ma wata rana zan sallami kowa na zauna ni kaɗai, amma sai na aurar da yaran nan. Maman Halima ta ce haka ne, amma me zai hana ki sa a maida masu ƙofar su ta waje, idan ya so ita Nafisar ta riƙa fitowa nan tsakar gida saboda kicin ɗinta yana waje. Kin ga mijin ba zai riga shigo muku nan ba, ke ma kin huta, amma fa ko abokan shi ne suka zo haka za su shigo ta nan ciki. Murmushi mami ta ce ke dai kawai maman Halima mu bar wannan maganar, duk yanda rayuwa ta zo maka kawai ka karɓe ta a haka. Allah ya sa mu dace. Maman Halima ta ce amin, ni zan tafi dama na zo duba ki ne. Mami ta ce na gode, ina wajen amare? Ta ce duk suna lafiya. Tashi mami ta yi ta raka ta. Alhaji Dikko ne tare da Alhaji Sambo suna zaune a ofis ɗin Alhaji Dikko suna fira. A nan Alhaji Sambo ya ce wai ni Alhaji ban ƙara ganin ka ka je wajen karatu ba. Tsaki Alhaji Dikko yayi ya ce wajen karatu ko wajen maula? Alhaji Sambo ya ce subhanallahi, wani irin maula kuma? Haba Alhaji, kai da kanka kake faɗin haka, ka san ko waye Malam Adam? Na yi tunanin wannan wa'azin da ya yi mana ya shige ka, duk da baya nan ai akwai yaran shi. Wallahi ranar da na ji wa'azin shi kasa bacci na yi, domin abubuwan da ya faɗa duk akwai su a gidana. Ni kan gaskiya na ji daɗin wannan wa'azin, kuma yanzu haka na ɗauki matakin gyara a gidana. Ya kamata kai ma ka yi gyara a gidanka. Alhaji ya ce kawai yana neman taimako ne ya bige da wa'azi. Babu abin da yake so illa ya sa mu raba kan 'ya'yanmu, domin wannan hanyar da ya kawo ita ce asalin hanyar da take raba zumunci. Alhaji Sambo ya ce to sai me? Daga lokacin da ka aurar da yaranka mata shi kenan fa, yaranka za su ci gaba da zumuncinsu, domin lokacin kowa ya yi hankali. Amma yanzu ka san ba su da hankalin da za mu bar su su riƙa zama tare da junansu suna fira. Zamanin yanzu da na lokacinmu ba ɗaya ba ne. Yanzu wannan zamanin banda shaiɗanci babu komai a cikin shi. Turawa sun riga sun shiga zuciyar 'ya'yanmu. Bin hanyar da malam ya kawo mana ita ce kaɗai za ta sa mu tsira ranar gobe ƙiyama. Alhaji Dikko ya ce kai ka ji za ka iya, ni kam ba zan raba kan 'ya'yana ba. Na tabbata yanzu gidanka babu farin ciki ko akwai? Kallon shi Alhaji Sambo ya yi. Alhaji Dikko ya ce shi kenan, saboda muna tsoron zamani sai mu hana yaranmu zama waje ɗaya. Idan ba su zauna suka yi fira tsakaninsu ba a waje kake so su fita? Ganewa ne ba kai ba, su fa malaman nan babu abin da suka fi tsana kamar su ga yaran masu kuɗi ba sa kula 'ya'yansu. Ganin yadda muke killace yaranmu a gida ba sa fita waje su yi abota da yaran talakawa. Da yanda suke shaƙuwa da junansu yasa suka kawo wannan maganar tamu ta mu hana yaranmu zama waje ɗaya. Ka san shi talaka babu abin da ya fi tsana irin ya ga yaran masu kuɗi sun taho suna farin ciki da junansu. Duk inda yarana za su je tare za ka gansu, ko da siyayya za su je tare za ka gansu. Kai tun da kake ka taɓa ganin yaran talaka mace da namiji sun fito tare wai za su je siyayya? To irin wannan bambancin da yake tsakanin 'ya'yanmu da nasu shine babban dalilin da yasa suke so mu ma mu raba kan 'ya'yanmu. Murmushi Alhaji Sambo ya ce Alhaji kai ne baka fahimce ni ba, amma Malam Adam babban malami ne. Wannan maganar da ya faɗa maganar Allah ce, babu son rai a cikinta. Tashi Alhaji Dikko ya yi yana kakkaɓe rigar shi, hannu ya miƙa ma Alhaji Sambo yana faɗin ni zan je wani waje, idan ka gama masinja zai kulle ofis ɗin. A gaishe da madan. Cike da mamaki Alhaji Sambo yake kallon shi, tashi yana faɗin ba sai ka kore ni ba. Na ga alama baka son wannan maganar, insha Allah ba zan ƙara maka ita ba. Ni dai na ɗauki maganar malam kuma ta fara aiki a gidana. Allah ya ba mu sa'a. Alhaji Dikko ya ce amin. Mu je to na raka ka. Murmushi Alhaji Sambo ya ce na fasa fitar kenan. Dariya Alhaji Dikko yana faɗin tunda ka canza magana ai shi kenan. Yasir ne ya fito daga motar shi ya ɗauka jakar shi yana ta sauri dan yau ya makara. Tun kafin ya ƙarasa ofis ya hangi Ilham tare da wasu nurses sun shiga wani ɗaki hannunsu ɗauke da kayan aiki. Ofis ya wuce bayan ya gama ya fito domin ya shiga wajen patients. Sai da ya gama da su sannan ya fito dan yau ya yi alƙawarin sai ya yi ma Jamil maganar Mubina. Da Ilham ya haɗu ita ma ta fito. Dariya ta sa tana faɗin ai yanzu nake shirin na fito na kira ka, ganin yau baka zo da wuri ba. Murmushi yayi ya ce wallahi jiya ban kwana da wuri ba, na tsaya kallon wani shegen fim mai kyau. Ilham ta ce Nigerian film ne ko? Nasir ya ce ke ma kin san bani da fim sai nasu, domin sun iya fim. Ilham ta ce sun iya iskanci dai.
Wallahi Yasir, ka ji tsoron Allah. Dariya ya ce, ke ma dan baki taɓa kallo ba ne, amma kada ki damu, gobe zan kawo maki wani ki je ki kalla. Ilham ta ce, Allah ya kyauta, ai ni na fi son Indian film. Ko ba komai zaka ga love kala kala. Yasir ya ce, love ɗin da ba a yi practically ai shirme ne. Wallahi idan kina kallon irin fim ɗin zaki fi son Jamil ma. Kallon shi ta ce, da gaske? Ya ce, wallahi kuwa. Ji zaki tankar kina tare da shi. Ilham ta ce, shi kenan, gobe ka kawo min guda ɗaya na fara kalla. Idan ya yi mani sai ka ƙaro mani. Yasir ya ce, ki dai bari na kawo maki biyu don za ki iya gama ɗaya a dare guda. Kin ga sai ki kunna ɗaya. Ilham ta ce, to shi kenan na ji. Yasir ya ce, kai na fi so ma ki fara kalla a yau. Idan muka tashi ki bi ni na ɗauko maki. Ilham ta ce, kawai sai a ga na je gidanku. Yasir ya ce, to me a mota fa za ki tsaya, ban ce ki shiga ɗakina ba. Ilham ta ce, shi kenan yanzu ka tafi, gashi can na ga ya shiga ofis kafin ya fita. Yasir ya ce, na tafi, ki taya ni da addu'a. Dariya Ilham ta yi tana faɗin, Allah ya sa ya koro ka na sha dariya. Yasir ya ce, wallahi da sai na koya mashi hankali. Ilham ta ce, Allah ya bada sa'a. Tafiya yana faɗin amin idan da gaske ke. Kai tsaye nufi ofis ɗin Jamil. Tura ƙofar ofis ɗin Yasir ya yi tare da sallama. Jamil yana zaune yana duba wani fayil a gaban shi. Daga kai ya yi tare da amsa sallamar. Murmushi ya ce, Yasir kai ne? Shigowa Yasir ya ce, wallahi kuwa. Zama ya tare da miƙa mashi hannu suka gaisa. Jamil ya ce, ni kwana biyu ma ba mu haɗu ba. Yasir ya ce, wallahi. Jamil ya ce, ƙila kana zuwa firar dare ne. Yasir ya ce, haba dai fira, ai har yanzu ban fara zuwa zance ba. Jamil ya ce, Allah ban yadda ba. Idonka kullum a kallon mata yake fa. Yasir ya ce, sai dai na kalle su na kawai da kai, amma ban taɓa furta ma wata kalmar so ba. Murmushi Jamil ya ce, ai ya kamata ka samo mana wadda za mu sha biki. Yasir ya ce, wai da kai nake jira. Dariya Jamil ya ce, haba ai ni yanzu bani da wannan lokacin, ko zan yi aure sai baby ta zaɓa mani mata. Murmushi Yasir ya ce, ai Mubina akwai hankali, ya kamata ka bata dama ta zaɓo maka. Gyara zama Jamil yayi yana murmushin jin daɗin an yabi Mubina. Yasir ya ce, ka san wani abu? Jamil ya ce, sai ka faɗa. Yasir ya ce, ina so ka mun hanya wajen Mubina, na daɗe ina son ta. Na ce bara na fara maka magana, na fi so ka yi mata magana da kanka. Murmushi Jamil ya ce, ba komai zan yi mata magana. Dariya Yasir ya ce, kai amma na gode abokina. Shi yasa nake son ka, na gode sosai. Jamil ya ce, ka daina azarbaɓi. Na ce zan yi mata magana. Ka san halin baby, matuƙar bata ga na samu budurwa ba, ba za ta yadda ita ta yi saurayi ba. Bata fuska Yasir ya ce, haba Jamil, ta ya za ka ce haka? Yanzu shikenan dan baka samu budurwa ba, shikenan ita ba za ta kula kowa ba. Bayan kuma Ilham tana son ka amma ka ƙi amince mata. Ɗaura fuska Jamil ya ce, dan Ilham tana sona shine aka ce maka dole na so ta, kuma ma baby na bata son ta. Saboda haka ka daina kawo mana maganar ta idan muna magana. Zan faɗi saƙonka kamar yadda ka ce. Idan ta amince zan yi farin ciki, kuma idan bata amince ba zan yi baƙin ciki ba. Domin a kullum abin da baby take so shi nake so. Bana fatan ranar da zan ga ɓacin ranta. Tashi Yasir yana murmushi ya ce, shikenan, na gode abokina, sai na ji daga gare ka. Hannu ya bashi ya juya ya fita. Tsaki Jamil ya yana faɗin, daga kai har Ilham ɗin, ai duk jirgi ɗaya ya kwaso ku. Ni sam bana son baby ta amince maka ma. Zaune Salim yake a gaban ummansu bayan ya ƙara bata haƙuri akan abin da abban su ya mata, kuma ya faɗa mata yana so ta faɗa ma abban su ya samu wadda zai aura. Murmushi Umma ta ce, lallai Salim abban ku ya ɓata maka rai da yawa. Faɗa mani meye ya saka ka yanke wannan hukuncin bayan na san baka da ra'ayin yin aure yanzu. Kau da kai gefe yayi, ƙwalla ta cika mashi ido. Murmushi Umma ta yi, hawayen da yake ɓoyewa ne suka ƙara zubo masa. Girgiza kai Umma ta ce, Salim yau kai ne hawaye suke zuba a idonka? Me yayi zafi haka? Na san ba zai wuce saboda abubuwan da abbanku ya kawo a gidan nan ba. Salim idan har saboda wannan abun ne za ka yi aure, wallahi ba zan bar ka kai ba. Na san auren huce haushi ne kawai za ka yi. Ka ga auren farko za ka yi, ba na so ka je ka yi abin da zuciyarka ba ta natsu da shi ba. Ita rayuwa tun daga farko mutum yake gina ta da farin ciki. Matuƙar ka fara gina rayuwar aurenka da damuwa to haka za ta tafi. Na san ba dan ka shirya aure yanzu ba ne, kawai ɓacin rai ne ya saka ka faɗar haka. Daga kai Salim yayi yana kuka ya ce, wallahi Umma mun daɗe tare da Jidda kuma muna son junanmu. Abin da na sani dai gaskiya ba yanzu na yi niyyar aure ba. Na so zuwa shekara mai zuwa lokacin na gama ginin da nake so na fara yanzu. Amma dalilin wannan baƙon al'amarin da ya shigo gidan nan.
Na ji gaba ɗaya zaman gidan nan ya fitar mini a rai. Wallahi Umma gwara na yi aure a ce gaishe ku nake zuwa da Abba ya ce ba za mu riƙa shigowa gidan nan ba ko da yaushe. Sai ka ce wasu ɓarayi. Haba Umma, a ina kika taɓa ganin an yi haka? Kawai dai Abba bai fahimci bayanin da malam ya yi musu ba ne. Amma ni ban taɓa jin haka ba, domin raba zumunci ne. Ni dai don Allah ki je ki faɗa ma Abba zan yi aure. Na fasa gina fili na dama ko farawa ban yi ba. Ina da kuɗin da zan sayi gida zuwa gaba sai na gina fili. Umma ta ce yanzu Salim ba za ka bari ka gina gidanka ba, za ka je ka sayi wani? Idan har kana son ka yi auren yanzu to ka kama hayar shekara ɗaya mana. Kafin kuɗinka su ƙare ka gama ginin kaga sai kawai ku koma ciki. Salim ya ce Allah ya sani Umma ba na son zama a gidan haya. Ki bar ni na sayi gida tunda ina da kuɗin da zan siya. Shi muhalli daraja gare shi kuma baya taɓa yawa. Idan na saya yanzu zuwa gaba idan na gina wani gidan na haɗa biyu kenan. Kin gani ma sai na bada haya. Amma yanzu ni ban sayi wani ba, na zo na kama haya kuma sauran kuɗin suna ajiye a haka zan cinye su ban sayi wani abu mai amfani ba. Ki bar ni don Allah na sayi gidan. Murmushi Umma ce ta ce kai ma ka kawo magana mai amfani. Hakika muhalli daraja ne da shi. Ba komai Allah ya sanya alkhairi a cikin gidan da zaka siya kuma Allah ya sa a yi biki a sa'a. Ba komai na fahimce ka kuma yin haka shine zai hana ka faɗawa wata damuwar domin kai dai kana da saurin shiga damuwa ba kamar Hamza ba. Shi kafin abu ya ɓata mashi rai da wuya. Don haka zan faɗa ma abban ka maganar yarinyar Allah ya sa alkhairi. Salim ya ce amin. Ke ma Umma don Allah ki yi haƙuri da duk abin da Abba zai maki tunda har wannan aƙidar ta shiga ran shi gara ki bashi ki bi shi a haka. Idan ba haka ba wallahi gidan nan zai zama tamkar gidan yaƙi. Kullum cikin faɗa zai kasance. Abin da ba a taɓa yi a gidan nan ba amma jiya an yi shi. Idan kika kalli maganar Abba ta wani fannin yana da gaskiya. Kawai rashin fahimtar abin da ake nufi shine yasa yake haka. Amma tun da ke kin fahimce shi, don Allah ki kiyaye duk wani abu da zai sa ya riga maki faɗa. Wallahi bana jin daɗi a ce wai irin abin da yake faruwa a wani gidan yau shine yake faruwa a gidanmu. Umma ta ce haka ne. Kuma ni ma tun jiya na ɗauki alƙawarin zan kiyaye duk wani abu da zai riƙa kawo saɓani a tsakanina da shi. Ba komai zan yi yanda ya ce. Dama ai haka Annabi ya ce mata su riga fita. Na san zan samu 'yan gulma amma da komai ya wuce shi kenan. Me nake buƙata yanzu? Ina gidan aure na ga yara Allah ya bani. Babu wanda ya fi kamata na bayyana ma kwalliya kamar mijina. Kawai dai rashin sabo ne da fita da irin shigar da ya ce ne ya sa na ji wani iri idan na saka, amma da na saba shi kenan. Kuma ita ma Laila zan yi ƙoƙarin ganar da ita, kaga ko aure ta yi ba za ta sha wahala ba idan ta samu miji mai irin ra'ayin saka wannan shigar. Kuma tun da baya son ta riga zama da ku an gama daga yau. Idan za ku yi fira ni ma zan zauna a falo ko da baya nan sai ku yi firar gaba ɗaya. Ai ba wani abu ake faɗa wanda za a ce ba za a faɗa a gabanmu ba. Ni ma ban ga amfanin zuwan ta ɗakin ku ba saboda akwai abokan Hamza da suke zuwa, ka san kowa da irin tarbiyyar shi. Insha Allah zan kiyaye. Allah ya ƙara rufa mana asiri. Murmushi Salim ya ce amin har na ji daɗi.